بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A ranar nan ta Lahadi 28 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2023. Kuma a daidai wannan lokaci ɗaya daga cikin malamanmu, malami na ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad bin Uthman, ya ziyarci wannan jiha, kuma a wannan masallaci na Umar Dan Khattab da ke kan titin Bypass, masallacin da aka sani da suna masallacin Malam Ahmad Kanoma, zai gabatar da muhadara mai take "Rayuwa Ibada Ce". Muna roƙon Allah mai girma ɗauka malam jagoranci, amfani mu da tunatar zai gabatar ta zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Akramakallahu, tafaddal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, tun daga kan mai girma Sheikh Malami limaminmu Sheikh Umar Alkanomawi da dukkanin mataimakan malam a wannan masallaci mai albarka, wanda na zo wannan wuri kusan shekaru 5 da suka wuce, ina tsammani kamar jiya, kuna iya tuna hatta darasi na a lokacin alqawaidul fiqhiyya. Aiwa, ashe baka manta ba. To, da kuma shugabanninmu da sarakunanmu da malamanmu da 'yan uwana almajirai da iyayenmu maza da mata, dukkaninmu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 28 ne yau ga watan Rajab, watan bakwai, tsakaninmu da Ramadan du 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 wata ɗaya ne yau da kwanaki kaɗan. Kwanci tashi abin gashi na ya karato, kuma cikin baka yau rana ce ta 19, in ban yi kuskure ba, ga watan biyu, watan Fabrairu 2023, haka ne ko? Wannan saƙo ne da aka turo mu daga Majalisar Gwagwarmayar Tabbatar da Shari'a ta ƙasa. A hikima irin tata ta ga na cancanta na jagoranci tafiyar, tare da ni na kalli kaina ba ma cancanta, ban kai matsayin ba. To kuma ni mutum ne da na gamsu da wato tafiya ƙarƙashin tsari da shugabanci da a dunkule a tafi cikin abu. Wannan ba sabon abu ba ne. Wannan majalisa mai albarka ta taɓa tura ne jihar ainihin Cross River shekaru kusan 2 bayan rasuwan ɗaya daga cikin mataimakan shugabannin ita majalisa ɗin, Ismaila Asuko ko Mikael Asuko, da ya rasu. Mun tafi ni da Malam MT Suleiman. Wannan majalisa ta sake tura, ta turo mu nan ainihin Gusau yau kusan shekara 2, a shekara ɗaya ne ma, akan matsalar Ƙur'ani da aka tsintsinta a wato wurin ƙazanta, billah. Aikin majalisar kenan. Da sauran wurare, wannan majalisa ta shirya ainihin lecture a 2021, yau shekara ɗaya da watanni kamar 3, a Abuja, akan muhimmancin haɗin kan musulmi akan a tafi daidai. Har aka ɗora min nauyin gabatar da makala, paper da turanci, tana nan zaka a cikin ainihin kwamfuta ta, mai suna "Ƙabilanci a matsayin barazana ga rayuwar al'umma". Waɗannan ba ƙaramin aiki ba ne. To sai wannan karon kuma ta ga muhimmancin mu zaga mu tunatar da 'yan uwanmu kan kar mu yi sake, duk abin da yake haƙƙinmu ne to mu tsaya mu neme shi. Tunda ana maganar zaɓe, kowa ya fito ya ƙoƙari ya je zaɓi abin da yake so, wanda ya kwanta masa a rai, sai dai tsoraci Allah wajen zaɓen shi, domin Allah zai tambaye shi. Wannan shine mu saƙon da ya kawo mu, tunatar da mu abin da dama an sani. To sai dai ina da muƙaddima ƙwarya-ƙwarya, ba masaka-masaka ba. Ƙwarya daban, masaki daban. Da farko dai, tafiyar da ƙasa a tsari irin na demokuraɗiyya ba ma tsarinmu ba ne. Farko ma kenan tukun. Tsari ne ba ma guje ba namu ba. Mu abin da muka sani, mu samu shugabanci ƙarƙashin khilafa rashida. Waye shugabanmu? Ba mu san da jefa ƙuri'a ba kwata-kwata a da. To sai muka samu kanmu a yanayin da bayan da za ka yi.
Idan matsala ta zo maka, ko da dai karkatacciya ce gabarin addininka, kuma kana raye a ciki, to zai zama ƙauyanci ka ce ba ruwana. A'a, ka shigo ka gyara abin inda ya dace da musulunci ka ɗauke shi, inda ya bauɗe ka bar shi. Bari ba ku misali. Da yawa an samu suna cewa ai kwata-kwata shiga zaɓe ɗagutanci ne, aikin gwamnati haramun ne, kar mu zama 'yan sanda, kar mu shiga jami'a, mu koma gefe kawai. Na ce to ga zaɓi guda huɗu, ku zaɓi ɗaya ciki. Zaɓi na farko, ko dai mu ce tsarin da ke shugabantar duniya a yau ba na Allah ba ne, kuma gaskiya ne. Kuma Najeriya ai ba nesa muke daga haka ba. Saboda mu koma ko gefe mu zura ido kawai, mu riƙe hannunmu, in ya so wasu abokanan zaman namu su ci gaba da mulkin su yi mana duk abin da suka ga dama. Wannan zaɓi ya zaɓu? Ya yi? To ku aje shi gefe. Zaɓi na biyu, mu tashi ƙwanmu da kwarkwata har da ƙazunzume ɗinmu, mu bar gidajenmu mu koma jejin Allah inda babu dokokin na ɗagutu, mu zauna da musulunci kawai. In ya so masallatanmu da makarantunmu wasu su kwashe su mai da su wurin shakatawansu, mu mu koma can gefe. Zaɓin yayi? To sai zaɓi na uku, shefi muni. Mu ce tunda dai tsarin ba na Allah ba ne, mu ma mu zo mu zama ba na Allah ba kawai. A'udhu billah. Shine mafi hadarin, yani akhtarul khiyarain. To sai zaɓi da ba ka da na huɗu. Kai da tsarin nan ja'iri ne, baƙo ne, ɗan kutse ne, amma ka shige shi da niyya mai kyau don ka yi masa, ka gyara shi, ka musuluntar da shi. Wannan zai yiwu? Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Madalla, har na sha ba da misali, ka ɗauki misali hata ABCD, ka musuluntar da ABCD mana, ka ce A for Allah, B for Bismillah. Ba zai yiwu ba? C for charity, D for da'awa, E for enlightenment. Zai yiwu. Madadin ka zo ka ce A for apple, yau menene kuma apple ko misali? Ashe za ka iya musuluntar da tsarin D for da'awa, E kaza kaza kaza, har ka je G for galaba, L for kaza kaza, R for risala, K for Ka'aba, I for Islam, I for Iman, I for Ihsan. Inda za ka samu matsala, X for Meto. Abinda nake cewa za ka yi musuluntar da komai wallahi. Ka shiga jami'a ka karanta physics, ka musuluntar da shi. Ka bari ba ku misali a gurguje. Masana suna cewa ƙasa da kake ganin ta, ƙasa ɗin nan a shimfiɗe take. Haka suka faɗa a ilimin geography. Ƙasa mumbasita ce. Wannan shine ra'ayi a gun masana fiye da shekara 100. Sai Ƙur'ani ya ƙareta su fiye da shekara 1400. Ya ce walar da ba'da zalika dahaha. Domin addahu shi suke kira spherical, abu mai kama da kwai. Kuma binciken da ya tabbata da kenan misali. To ashe rayuwa gaba ɗaya addini ne. Na fata an gane. To idan kai ka san kimiyya, sai ka shiga aji ka canza ma ɗalibai wannan tunanin. In babu irinka, wa zai gyara? Sai ya tafi a murɗe, abokaɗe su ƙaguwa, an tafi jirkice kenan. Masana sun ce misali gaba ɗaya rayuwa ruwa ce, ruwa ne. Har suka ce ƙwaƙwalwa da zuciya na da kashi 74 na ruwa. Muka ce yanzu kuka gano haka? Yanzu kuka gano? Suka ce ƙashin mutum kashi 31 cikin 100 suka ce is watery, ruwa ne. Muka ce yanzu kuka gano? Suka ce ita kanta duniya kashi 75 ruwa ne, shi suke kira hydrosphere. Akwai lithosphere. Sai muka ce yanzu kuka gano. To mu Ƙur'ani sura mai lamba 21 aya 31. Allah ce awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Daga ruwa muka yi duk abu mai rai. Duk abu mai rai daga ruwa muka yi. Abinda nake cewa ashe za ka iya shiga ka karanta kimiyya ka gyara tunaninsu. Da daɗewa muna 'yan sakandare a Kano. Ni ne shugaban ɗalibai a lokacin. Head boy kenan. To sai muka gayyato wani malami ya mana lecture. Ni na yi tamanin ce akar makalla ana gaya mana ilimin geography cewa wai rana ba ta tafiya, a tsaye take. Kun san akwai wani ra'ayin. The sun is constant. Na ce to ga shi kuma Allah ce wa shamsu tajri. Hal tajri ka taqifu? Kun san malam ya ce? Ya rasu Allah ya ce to ai za su gane kuskuren su.
Za su gane ashe rana ɗin tana tafiya. Kuma wannan ita ce fahimtar da ake kai a yanzu nan. Ashe abin da nake cewa, za ka iya shiga cikin tsari ka gyara abu ɗin misali. Wannan shine zaɓi na nawa? Shi yasa maudu'i na a cikin lokacin da shugaban zama bani duka duka minti 40 ne da ƙari kila 'yan kaɗan ne. To idan muka ce misali siyasa da aikin ɗan sanda da jami'an tsaro kafirci ba za mu shiga ba, to ai mun yi shirme, ai na faɗa ai. Niyyarka, makasudinka, inda ka dosa shi ke hukunta halacci ko rashi, saboda innamal a'malu binniyat. Duk gaba ɗaya rayuwa ibada ce. Cin abincinka ibada, kwanciyarka ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman la sharika la wa bidhalika umirtu an muslimin. Can cikin sura mai lamba 6 aya 162, Al'an'am kenan. Komai naka wato musulunci ne. Alima zalika man alim wa jahila zalika man jahil. To ita kanta siyasa, mecece siyasa? Kalmar siyasa an ɗauko ne daga ainihin fi'ili madi ajwafi. Sasa ya susume siyasatan. Asalin sasa wannan alu da ke tsakiya ai wawu ne ai. Asali sawasa ne, yaswusu. Sai suka yi abin da suke kira a ilimin sarfu al'ilal bitaskin. Dan sukan ce idza ja'at al-ya'u mutaharrikatan wa ma qamat qulibat al-ya'u alifan wawu alifan. Shi suka kira al-ilal bitaskin. Kuma Imam Muslim ya fidda hadisi cikin Kitabul Imara, hadisi mai lamba 1842, hadisin Salamata Abu Hazim ya ce na ji Abu Hurairah yana cewa cikin Muslim, ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. Banu Isra'il annabawa ne ke jago kenan, kaga kalmar siyasa kenan, tasusuhum anbiya'uhum. A fahimtum? Sannan siyasa suka fassara ta da cewa as-siyasatu huwa al-qiyamu ala shay'i bima yuslihuhu. Ka tsaya tsayin daka akan kowane abu domin gyara shi. Ko da wannan ta'arifi ne lughawi, lakin lahu shumuliyya ya akhi karim. Littafi na ko system ɗin nan in ne wasa da shi, ne burgi da shi ya fashe, ban yi siyasa ba. A dole alkinta shi. Hularka ka wanke ta siyasa ne. Tsakaninka da matarka akwai siyasa. A taƙaice iya tafiyar da rayuwa. Ko masana kimiyyar siyasa irin su Harold Lasswell me suka ce game da siyasa? Sai suka faɗa da turanci ne amma ga fassara: gwagwarmayar tafiyar da rayuwa domin a kai amfani zuwa ga jama'a. Ashe shine siyasa. Shi yasa mu a wurin kowaye zai shugabanci, kowaye, tunda rayuwar gaba ɗaya addini ce, in bai samar da abu 13 ba to ba ruwanmu da shi. Zan gaya muku su ku ji su, su za ku damu da shi. Ba wani wani, wane ne zai kai damo ga harawa, ya nagartan shi, ya kirkin shi. Kafin wannan, saboda muhimmancin siyasa, bari in ɗauko muku kaɗan daga cikin ɗan abin da na zaƙulo, na bincino, na kamfato a gurguje, kuma kai tsaye ba kuma kai sunkuye ba. Al'imamul Bukhari, saboda muhimmancin shugabanci, ku lura Bukhari ya rubutun shi kan siyasa irin ta musulunci, ba irin wannan ba ma gujiya da muke ciki ba. Ba ma gujiya ce mana, amma sai mu gyara ta, mu musuluntar da ita. Yana baku misali ko in ka shigo aji ɗalibai za su miƙe, ka ce kar ku miƙe, ku zauna, kaga ka gyara abin kenan. Asibiti kar ka kaɗaita da mace ka ce ba ta da lafiya, ba muharraman ka bace, mijin ya zo ya ga duk abin da za ka yi mata, kaga an musuluntar da abin kenan. In ka je taɗi da wadda za ka aura, kar ku tsaya ku yi ta surutun shirme kawai, gaya mata je ki haddace aya kaza, gobe in na dawo ki yi tasmiyi. Allah kuwa sai an canza rayuwa, ibada ce, komai naka. Ciyaman na local gama aji ya kwaɗa kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, a ce honorable da kanka, ya ce eh au. Wannan shine abin da muke buƙata. To a gurguje cikin lokaci na, kafin na je zuwa ga sako na gaba, nan daga cikin saƙon dole mu ja hankalinmu a fito a yi zaɓen nan, a mallaki katin jefa ƙuri'an nan, ko mu jefa ƙuri'a bisa hankali da natsuwa. Zaɓi wanda kake so, ba mai tilasta ka, amma ka tsoraci Allah.
Ka yi zaɓen da Allah zai tambaye ka. Mu dai aikin mu gaya muku ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. In ji mawaƙin Hausa. Amma kafin lokacin, Al-Imamul Bukhari yana da Kitabul Ahkam akan siyasa ne. Sai da ya babi, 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 ɗai, ɗai, ɗai har 53 akan siyasa. Sahihul Bukhari shine kitabi na 80, je ka duba. Almajirinsa Muslim yana da Kitabul Imara, the book on leadership, don ka san muhimmancin jagoranci da shugabanci. Yanzu misali shugaba idan ya ce tsofaffin kuɗin nan duk aje a karɓe su, magana ta ƙare. Ba malam ba ne zai ce, ba ni ba. Shugabanci ashe ba wasa ba ne. Da haka suke kiran shugabanci ri'asa, ri'asa daga ar-ra'su, ra'su kai kenan, ba shine jagora ba? Yanzu ya sunan shugaban ƙasa da Turanci? Na'am? Head of, kan jiha ko? Haka za ka ce kan jiha? Me yasa aka ce, me kawo head? Eh, saboda shine kan gaba. Yanzu kaga kai a jiki shine komai. A jikin kai kake da baki, a nan kake da numfashi, nan kake kallo, ana guntula magana ta ƙare. To ashe shugabanci ba a wasa da shi. Ko dabbobi ne a dawa suna da jagoranci. To da haka Bukhari, kamar yadda na gaya muku, yayi babi nawa? 50 da nawa? Kitab mai lamba na, ni tsari na kenan, nakan yi magana in yi tambaya. Ulqi unaqish. Dan in san bokitin ƙarfe nake zuba ma ruwa ba kwando ba. Kuma na imani ku ba kwanduna ba ne. Kuna gaban su malam ba za ku zama kwanduna ba. Kawai don ku san muhimmancin abin da ya muhimmancin jagoranci. Kuma ita wannan majalisa saboda albarkanta ta gane muhimmancin aje a wayar da jama'a, a fito a yi zaɓen. Shine kawai makasudin saƙon. Je ka zaɓi wanda kake so, amma ga saƙon. Sai dai kana da hankali, ina da hankali. Ɗaya kenan. Na biyu, kuna ji na ko? Muslim yana da Kitabul Imara, shine kitab mai lamba 32. Sai da ya babi, babi, babi 56 akan shugabanci. Sahih Muslim. Ya nuna maka mai muhimmancin mai shugabanci. Kira shi siyasa, jagoranci, ayu isim. La mushahata fil istilah. Na uku, Abu Dawud as-Sijistani yana da Kitabul Kharaj wal Imara wal Fai. Shine ainihin kitab na 14. Sai da ya babi ɗai, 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 41 akan jagoranci. Don ka san muhimmancin mai siyasa ba wasa da ita. Ya danganta ga yanda kuka yi siyasa. In ta lalace, ta lalace. Wanda muke magana kun san ba irin su suke nufi ba. Na gaya muku wannan. Ita mun samu kanmu a yanayi ne, kuma na baku misali guda nawa? Hudu. Dole ka ɗauki ɗaya. Sannan kuma Imamu Tirmidhi, Isa ibn Isa Tirmidhi, kuna jina? Yana da Abwabul Ahkami ar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam cikin Jami'u Tirmidhi, babi na 15, sai da ya babi, babi, babi ɗaiɗai guda 42 akan jagoranci. Sai Imamun Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib ibn Nasa'i, wanda ya mutu a shekara ta 303. A cikin Al-Mujtaba ko Al-Mujtaba, a Sunan as-Sughra kenan. Kuna jina? Sai da ya Kitabul Bai'a, sai da ya babi, babi, babi 39 akan shugabanci. Sai wa? Ibn Majah Al-Qazwini cikin Sunan, sai da ya Kitabul Ahkam, kamar Muslim, kitabi na 13, sai da ya babi 33 akan jagoranci. Wai don me yasa na faɗi wannan? Dan ka san muhimmancin abin da ke tunkarar na misali. In ba shugabanci komai ya tsaya ai. Wani iri ne, wani mai zaman kanshi kuma. Ashe ba abun wasa ba ne kace ni wallahi na gaji ba zan jefa ƙuri'a ba. Saboda me? Kai mana hasara? To za mu zo kan wannan, kuma na gaya muku duk shugabanci sai in ya samar da abu 13, shi ake kira the 13 point agenda of leadership. In babu su ba demokrasiya ba ne, ya zama kakistocracy. Akwai democracy, akwai kakistocracy. Hunaka nizamun democracy wa nizamun kakistocracy. Sa'ubayyin. Amma a gurguje, kun ji waɗannan alkutubu sita na koro muku ko? Kowa sai da ya magana kan siyasa, ba irin ta yau ba, ko shakka babu. Siyasa ta Allah ya ce, Annabi ya ce. To amma dai abin nufi don ka gane muhimmancin jagoranci kawai. Kowane iri ne kuwa. Sai dai kai ka shiga ka musuluntar da abun, ka gyara shi ya dace da addininka. Kun fahimce ni? Sannan Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai yana da as-siyasa shar'iyya fi islahi ra'i war ra'iyya. Ai siyasa ya ce misali. Almajirinsa Ibn al-Qayyim yana da at-turuqul hukumiyya was siyasa shar'iyya. Kaga duk akan siyasa ne.
Haka ne, akwai al-ahkamu sultaniya na al-Imam al-Mawardi. An ce baban shi na sayar da ruwan wardi, ma'ul ward, sai aka ce al-Mawardi. Ina fata an gane, kamar Daraqutni, daga Daraqutn a Baghdad. Al-muhim, yana da at-turuqul hukumiyya ko kuma al-ahkamu as-sultaniyya. Shehu Abdullahi na Gwandu don ga Balarabin Hausa mazan fama. Bayan kammala jihadi daga wannan yanki, an ƙara jihadin Shehu a wace shekara ne? In tambaye ku in kun san tarihin ku, ku gaya min wace shekara? Ba ku sani ba. Wane ne mabuɗin kogin Kwara? Ku gaya min. Ku faɗa mana. Wane ne ya buɗe kogin Kwara? Mungo Park suka ce. Shi wannan na kun ka sani, wanga ba ku sani ba ko? Abin da nake nufi kenan. Jihadin Shehu an fara na 1804, an ƙare 1810, shekara 6 aka yi. Shehu ya rasu bayan shekara 7, 1817. Abdullahi na Gwandu dalili yasa aka samu tirkasan ɗan adamtaka, ya ƙaura zai bar ƙasar nan, Kanawa muna muka riƙe shi. Akramakallah doktor. Mutanen Kano suka ce a'a, mutum irin ka ya bar wannan ƙasa, ƙasa ta Shehu Ɗan Fodiyo, ai hasara ce, zauna a nan. A nan ya zauna a Kano, ya rubuta littafi akan kimiyyar siyasa. Da harin dutse ka sai ka karanta littafi, in za ka karanta political science. Sun littafi menene? Diya'ul Hukam fima lahum wa alaihim min al-ahkam. Nastafid min al-kitab. Nuna maka me muhimmancin jagoranci wanda ba abun wasa ba ne. Na fata an gane ko? To wannan kenan. Littattafan suna da yawa. To in ko har haka ne, to sai muka samu kanmu a wani tsari na siyasan da yake ba hagu. Za a je ne a jefa ƙuri'a duk bayan shekara 4, a yi zaɓen nan, a yi ta rigima, kai ka ci, wallahi ƙarya ne, a je kotu a yi ta fata shi. Kaga tsarin ba namu ba ne. Ko namu ne? Ba namu ba ne. To amma da ƙinka da son ka tsarin haka ke. To ashe sai ka shiga ciki ka musuluntar da shi. Abin da muke cewa kenan. 1999, wasu ku yara ba a haife ku ba. Zamfara ta fara ƙaddamar da shari'a. Har ana cewa Zamfara zan fara shari'a. Kun samu wannan kasabu sabaq ɗin. A wannan lokaci Gusau ta cika da mutane, ta cika ta batse, giya an daina sha a lokacin. Sabon Allah ya kar, ku shaidu ne wanda kuka san lokacin. Haka ne? Akwai gidan sinima a wannan gari sunan shi Rio Cinema, ban sani ko yana na yanzu ba. To Rio Cinema bai tashi daga aiki ba sai lokacin da aka samu ɗan siyasan da ya ce zai musuluntar da siyasa ɗin. Kuma ba yi aiki ba? Ba a canza ba? To don me za ka ce ɓanna ne kar a shiga? Niyyar ka ce innamal a'malu binniyat. Ina cikin malaman da aka gayyata su yi wa'azi a lokacin kuma mun zo. Daga nan Zamfara wannan hasken shari'a arewa ta bayyana. Kowa ya kama. Ashe kenan idan kana da ɗan siyasa wanda ba tsarin Ƙur'ani ya bi ba, amma ya ɗauko maguzancin siyasan ya musuluntar, ya yi ma Allah aiki da shi, kana cewa Allah ba zai bashi lada ba? Ba zai bashi lada ba? Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, ai wa man ya ce sharadi ne. Kuma Allah ya faɗa a sura mai lamba 22 aya mai lamba 41, alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salah أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Waɗanda in muka ba su tabbas a ban ƙasa, ai alladhina ce, an baka at-tamkinu siyasi, at-tamkinu al-ilmi wal thaqafi wal akademi, kowane irin tamkini, su tsaye da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da mai kyau, su hana mummuna. Shin wanda ya ci zaɓen gwamna a jihar Kano, a Zamfara, a kaza kaza, in yana da ƙuduri mai kyau, zai iya sa a bi Allah da wannan mulkin ko ba zai iya sawa ba? To sai ka ce a ba ruwanmu, Okonkwo ya zo ya mulki, in ya so ya canza mu, mun zalunci kanmu. Ashe makasudin da ainihin wannan majalisa take nufi shine musulmi ku farka, ku shiga siyasa da manufa mai kyau, ku yi zaɓe nagartacce, ku kalli nagartan mutum, ko wani ɗan takara ba mai ce da kai ga wanda za ka zaɓa, ai kana da hankali. Balil insanu ala nafsihi, sai an gaya maka, sai an gaya maka. Wanda ya ce ƙiya na da tsoka ya taɓa tashi ya ji misali. Saboda haka kaga sai aka samu wato ɗan siyasan da aka ƙwace wannan gidan sinima ɗin, aka mai da shi markazu tafidul Qur'an. Ni na san wannan. Aka kafa hizba, abin da ba taɓa gani ba.
Ko ma me za ka ce, a'a, shari'a ce ta siyasa, kai kai ta siyasa mana. Kai ba kai ta siyasa ba, ya katta ma kuka yi munafakan Allah ba ya kasa suka yi ba misali. Kai kai ta siyasa mana misali. A yau mai zuwa samaniya in ya taka ledar biredi ba ya rage hanya ba? Ko da yana ƙasa daram da kam, amma ya rage hanya misali. To ashe manufar mu shine kar mu zauna mu ce kaza. Kuma kuskure ne ka ce a'a, malamai kar ku yi magana kan siyasa. Akan me? Kar su yi magana don ku ci gaba da barnan ku ko? Akwai wanda ya san ma siyasa irin malamin ya san abin da yake nufi? Abin da ake cewa kar ku yi wani kwaɗayi, ku zama kamar bayan 'yan siyasa su ringa wasa da ku, karɓi wannan kuɗin ka je ka min kamfen. Malami ka fi ƙarfin ka yi ma wani kamfen. Manufa za ka kalla. Ku kalli manufa. Kullum na sha faɗa mu, na ce mu ina nufin mu mu ɗin. Zuciya iri uku ce. Akwai abin da muke kira saghirul qalb, the little mind, ƙaramar zuciya. Akwai zuciya al-mutawassit, the average mind. Akwai alqalbul kabir, the big heart. Ƙaramar zuciya ita ce ke kallon ɗan takarawa ne, wani nawa ne. Mu mun fi ƙarfin wannan. Mutum ba ma kallon shi. Ƙaramar zuciya ke wannan. Na biyu akwai zuciya matsakaiciya. Kawai an yi taro wuri kaza, kawai wani ya gina gida. Wani ana kiransa medium mind discusses event. Kana tattauna kawai biki ne kawai. Zuciya mafi girma ita ce ke kallon yaya makoman addini na a siyasar nan. Aha, yaya makomar jama'ata. Ina wasu 'yan ƙasan nan da ke cewa musulmi ba ku isa ba sai muna muku mun fi ku yawa. Ai abin da suke gaya mana kenan. To wannan zai sa ka ce a shi abin haka ne, to ya fi ƙarfin wani wani ko wani. A'a, siyasar tana son ta murƙushe addini na ne. To ni kuma duk inda addini na ke da ƙarfi nan zan tafi kuwa. In dai kana da hankali. In baka da shi je ka yi abin da kake so. Wasa ya'lamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalib. Mu fa mu mukan yi hannunka mai sanda ne, ba sai mu mai kokara ba, amma kana da hankali. Al-ishara takfil aqil, ishara ta ishi mai hankali. Ƙasa ce da muke zaune, wasu suka ce ai mun fi ku yawa ku musulmi. In tsakaninmu da Allah ku ɗin nan duk wanda ya isa ya aure, musulunci ya ba mu damu aure mata nawa? Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Malam na da mata huɗu misali, ina da huɗu, Jamilu Haidar yana da huɗu, malam na da huɗu, misali nake baku kawai. Kowace mace ka ɗauka ta hai, mu da muke da huɗu ɗin, ina ba da misali ba da muna da hudun ba ne. Misali ne, li'anna al-mithala wa bil mithal yattadhihu al-maqal. To mutum mai mata huɗu, kowace ta haifa mishi ‘ya'ya huɗu, ‘ya'ya nawa kenan? 16. To yanzu jama'ar da suke aure su haifi da yawa, ko da ba ku ku ce kun fi su yawa? Demographian, demographically speaking? Kaga wannan zalunci ne ai. To sai aka suke ce sai mun fi ku yawa wajen ƙididdiga, wajen zaɓe. To mu wannan shi zaburar da muka ce to abin nan fa jihadi ne. Ba wani makhluki mu ke kallo ba. Na faɗa ba wanda ya isa ni ne masa wani kamar babu shi. Mun girmi wannan yanayin mu. Amma duk inda na fahimci ga inda addini na ake so a ci mai mutunci, to zan tsaya tsayin daka na kare wannan. Ruwanka ne kuma ka ce ga inda aka do, saboda zuciya kwakwalwa karama ce. To na baku tafasil. Akwai karamar zuciya ita ke tattauna wani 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 wani, ba ma wannan. Akwai matsakaiciya mai maganar biki, akwai babba wadda take kallon alqadaya masiriya, abin da suka kira existential issues. Ina mu kuma mu wannan zai sa in ambaci abubuwan nan guda 13. Duk siyasa, duk wani ɗan siyasa sai ya samu da abu guda 13. Ku ɗauke su alƙalaminku don kila in tambaye ku. Saboda ma kutiba karra wa ma hafiza farra. Imamu Shafi'i yake cewa ka rubuta ilimi. Yace al-ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa famin al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bayna al khalaiq taliqa. Rubuce komai da ka sani, in ka sai gudu. Dukkanin siyasa mai manufa sai ta samar da abu 13. Na farko, tsaro. Wa zai gaya mutanen jihar Zamfara matsalar tsaro? Sai an gaya mana? Kebbi, Katsina, wa zai gaya mutanen Borno matsalar tsaro? To matsalar tsaron nan la'alla jefo mana ita aka yi ko? Don a kassara mu, noma kar mu yi, To ashe in ba ku tsaya kun samu nagartattun 'yan siyasa da za su wannan ba, muna kallon issues kake ta maganin wani mutum zai baka kuɗi, wannan ya rage naka. Muna kallon makoman al'umma ne. Abu na farko ke nace da kome? Nace da kome? Wa ke ba da tsaro to? Hmm? To amma Allah ta'ala cewa allazina allazi, ku tuna min aya din. Allazina in makkannahum, ba ita nake nema ba. Ku tuna min aya mana. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sura ta 6 kenan, aya 82. Waɗanda idan wanda suka yi imani ba su rikirkita imaninsu da zalunci ba, to ulaika lahum, waɗannan suke da security, al'amn. Ashe in muna neman tsaro to mu kiyaye Allah. In muna neman tsaro, ina wata Hausa, mu tsare tsarin mai tsaro ya ba mu tsaro ya kore tsoro. Kun gane Hausar? In muna neman tsaro mu tsare ma Allah tsari sai ya ba mu tsaro ya kore tsoro. Yanzu cikin tsaro muke ko cikin tsoro? Me kawo? Allah ya faɗa a sura mai lamba 42 aya ta 30, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum yafu an kathir. Anan muka zo council ta turo mu bara akan bala'in da kun san abin da ya faru, ƙur'anan Allah a cikin banɗaki. Nan abu saka mu yi kuka da hawaye, muka ce ya haka ne, me ya same mu ne? To da haka tsaron nan shine abu na farko cikin 13 ɗin nan da sai an sa. To da haka muna kallon ƙadaya ne, issues, ba wani mutum ba. Duk wanda ya ce da ni zan zo a zaɓe zan yi abin da zai ɗaga addini na, ina tare da shi, ko da waye shi kuwa. Wallahi na sha faɗa, duk ko in ya mure ce zan yi takarar da addininka zai ɗaga, ina da ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce ba wannan zai ba, to ina tare da wancan inyamurin ne, ba shi nake kallo ba, issue nake kallo. Ba mai hana ka kuma yin abin da kake so, ai kana da zaɓe, 'yancin ƙasa ne, amma ka yi abin da ƙiyama Allah zai tambaye ka. In ƙara samu ku abu nawa? 13. Tsaro. Muna da tsaro? Muna da shi mana, alhamdulillah. Da babu ma zauna mai wannan wa'azi din? To tsaro muhimmi ne. Shi yasa kafaran Maka sai da Allah ya gora musu, ya gorata musu ma tsaro, ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum. Abu na biyu, abinci. Al'amnu na biyu, wal ghidha'u. Kuma kunce kuma gaskiya ne, farming is our pride. Haka kiran Zamfara kenan. Mu kuma Kano fa, center of Kaduna fa, dan tabau kaɗan. Da cewa suka yi liberal state, suka gane haɗari ne, sai suka gudu. Wa gaya muku liberalism haɗari ne. To Zamfara cibiyar noma ne, amma saboda rashin tsaro ina noma yake nan? To duk wanda zai zo mu zaɓe shi sai mun ce sai ka kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. Amma kuna yi? Kwaɗayi ya cinye mu, talauci da mutum ya zo shi sai bi shi kawai ɗu. Sai mun kai lokacin da za mu samu abin da muke kira balaga irin ta ƙwaƙwalwa. Ba ka zuwa mu zaɓe ka sai mun fahimci mece ce manufarka tuk, me za ka yi ma addinin mu, ta ina addini zai ɗaga. Biyu kenan ko? Tsaro. Na biyu abinci. Na uku ilimi nagartacce, at-ta'lim, ta yadda a samu tsari na siyasa da zai dakatar da yawan yaje-yajen aiki. Misali, a Najeriya ne kaɗai ake samun a ce jami'a an wata wajen huɗu, huɗu ne ko biyar ne ba a ma karatu. Takwas. La ilaha illallah. A ƙasar nan ake wannan kaɗai a sani na. Duk inda na zaga a duniya ba inda ake sai wannan. Fakaran ɗan siyasa ya mana roman baka, shin ina ilimi zai ɗaga? Sauran in ba ilimi shirme ne. In ba ilimi kuwa zo ku zauna gaban su Sheikh Umar? Ai ba za ku zauna a misali. Ashe ba wasa da ilimi. Ilimin nan na zamani, hatta wannan masallacin muna buƙatar 'ya'yan musulmi 'yan Gusau su karanta engineering su yi mana wannan aiki. Ba buƙatar kafiri tun baka da shifa. To dole sai an samu siyasa mai manufa da za ta tabbatar da abu 13. Na ambaci nawa? Ku faɗa in kun riƙe. Na farko, na biyu, madalla, na uku, Allah ya muku albarka. Na huɗu, aikin yi, shine abin da kira job opportunities, فرص الشغل، فرص العمل والتوظيف.
Saboda idan an yi karatu ga kwali-kwali ba aikin yi, matsala ce. Wallahi fitina ce. Daga cikin abin da ke haifar da sace-sace babu aikin yi to. Saboda almashghulu la yushghal ko la yushaghal. I am busy, so ban da lokacin abin kai. In kaga an zauna a gindin bishiya, na ga canza mota, me shi ka yi? Wannan rago ne, ba shi da aikin yi. Allah ba shi da aikin yi. Amma kana noma, ka shagala da aiki, shi kake da lokacin wani gutsur tsoma da yi da mutane misali. To dole siyasa mai manufa ta samar da aikin yi. Nawa kenan? Nawa kenan? Na huɗu, as-sakan mahal. Au, na biyar kenan, as-sakan. Dole siyasa mai manufa ta samar wa 'yan ƙasa matsugunni. Za ka je manyan birane irin su Kano, irin su Gusau, kaza kaza, sai ka ga wallahi akwai mutum a gidan haya, akwai mazajen aure wajen mutum biyar a gida ɗaya. Ko ba a samu ne? Karmakalla. Kaga inda za a je a tsuguna a yi tsuguno, kaga toilet guda ɗaya ne. Mutum yana jiran matar wani ta fito ya shu, malama da Allah ki fito. Wace irin ƙazanta ce wannan? Amma kaga mutum ɗaya da sunan siyasa ya mallaki gidaje sun fi guda 10. Shi kaɗai. To sai kuma ka ce duk mu zauna gefe ba ruwan malamai ku yi shiru, kar ku sa baki. Abu na lalacewa ce malamai ana taɓa na kun ja baki kun yi shiru. Haka suke malaman fa. Zalunci. Kar ku zo, wannan ba harka ku bace, akwai dauɗa ciki. Ma'ana su ne sarakancin dauɗa ɗin. Kai da ka san Allah alhamdulillah kuma ka san bokon da yake takama da shi. Sai ban da ku kar ku zo. Mun sha gaya musu mu za mu iya riƙe abin da kuka riƙe. Namu kuma ba ku isa ba. In ka isa zo ga lahalari karantar da mu. Sai ka ƙare yawon bokonka da siyasarka, ka yi ritaya, sai zama ɗan kwamitin masallaci, dinga kawo fitina a masallacin kuma. Jamuna yan kwamiti. Yau irin kwamiti? Dole malamai su ne jagorori. Sai dai ku riƙe mutuncinku. Kar ku yi kwaɗayi sam. Ku faɗi abin da za ku faɗa na daidai. Mai fasara ya ta fasara sai ya cika duniya da fasara. I don't care. Ya ce walastu binajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'ar faman dha alladhi yanju minan nasi saliman walau ghaba anhum bayna hafiyatay nasar. Ya ce na isa in tsira daga zargin mai zargi ne? Ai ban isa ba. Ko da zan je kan dutsen ɓuya, ko da mikiya za ta ɗauke ni ta rufe ni, wani sai ya zage ka. To kuma sai me? Allah ma da kanshi mutum ya zage shi, Allah da kanshi. Manzo Allah bai tsira ba daga mutum. To kai sai ka damu? Saka malamai ku fito ku fayyace mutane haƙƙi, domin ana jin maganar ku ana mutunta ku. Amma a kul kuka yi kwaɗayin abin hannun wani, ku ce masa a baka isa ba. Fama atani Allah khairu mimma atakum balantum bi hadiyatikum tafrahun. Kullun ina tuna maganar al-Imam al-Jurjani, ya ce walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi nufusi la uzzima walakin ahanuhu fahanu wa dannasu, har zuwa ƙarshen a cikin mimiya. Yace da ma'abota ilimi sun tsara mutuncin ilimi da a mutunta su. Idan mutum ya je ya karanta kuɗinsa na siyasa na ƙazanta ma ya zo gun malaci, ana yalla bai, ai in ba da irin ku ba musulunci baya ɗagawa. Ina kimanka da mutuncinka misali. Saboda ku musu tarbiyya su fahimci kuna da dama ku gaya musu. Ku fahimci abin da ake kira power of recall. In mutum ya ci, ku ce da shi da kai kuskure. In ƙare samu ku cikin mintuna na, sannan na ƙara ƙarƙare muku ɓangare na biyu na saƙon ko na uku. Na ambaci ajanda na nawa kenan? Ku yi min bita. Na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na shida. Na'am? Aw, haka nan na. ‘Yan uwa masu albarka, sai kuma abu na nawa? Shine tsaftar muhalli, abinda muke kira environmental cleanliness. Saboda kaga ko da akwai muhalli da siyasa ta samar, amma ana tara dauɗa da ƙazanta da shara, cututtuka kuma sai su zo misali. Shi yasa kaga wasu gwamnatin suke kafa wato hukuma ta tsaftar muhalli. Wannan muhimmi ne ƙwarai a siyasa. To dole wannan a fito a yi bayani. Saboda na gaya muku muna kallon issues ne, al'amura, ba wani makhluki muke tattaunawa ba. Mun girmi wannan yanayin. Kuna ji na? Na faɗi nawa kenan? Shida. Na bakwai, na ambaci abinci, kiwon lafiya, ri'ayatu siha, ri'ayatu as a healthcare delivery system.
Saboda idan ba asibitoci nagartattu, ba magunguna, to ya za a yi? Dole siyasa nagartacciya ta samar da wuraren shan magani. Amma likitocin sai ga mutum ya tashi ya tafi Dubai, ya tafi saboda an fi biyan shi a wurin misali. Bari tambaye ku, tare dukkan su ba mai kyau, da yajin malaman makaranta da yajin aikin likitoci, wanne fi haɗari? Haka nake fahimta, saboda amrun muta'alliqun bis sihha. To wannan shine abu na bakwai, dole sai an samar da shi. Na faɗi wannan bakwai kenan ko? Na takwas, wutar lantarki, at-tayyarul kahraba'i al-mutawajid. Ba wutar lantarki namu mai farfadiya irin na Najeriya ba, mai farfadiya mana. Yanzu ba isa ba kila wannan generator muke aiki da shi. Ban sani ko kuna samun wuta a Gusau sama da kila Kano, ban sani. Amma dai umuman ba ma samun wuta yadda ya kamata. Ashe muna buƙatar siyasa mai manufa. Ina kuɗaɗen da aka kasafta saboda maganar wuta ɗin, ina suke? An cinye. Haka za mu ci gaba da zama? Malamai, ku ja baki, kar ku yi magana. Eh, idan ku ci gaba da barna ba. Akwai wanda ya same ni a Kano lokacin akwai wani malami ya fito takarar gwamna a Kano. Ni ya sama mutumin a kar makalla, yanzu ya za a yi malam wani fito takarar gwamna? Ai wannan ba hanya ku bace. Na ce na'am, don ku je ku yi sata ba? Ya za ka ce ba harkar malami ba ne? Da malami ya fito mai laifi? To ai ku Allah ya ba ku riga ta mutunci. Wai abin da yake nufi, ku ja baki ku yi shiru, kar ku ce komai kan siyasa. To kenan ka mai da musulunci ki dawo min addini ne. Bayan Allah ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya, kuma ga abin da na koro maka alkutubu sita, kowa sai dai magana kan anin siyasa. Ashe ka mai da ka ba kawai. Su abokanan zaman ka a ƙasar nan su sun ce kada malaman su na coci kasi magana kan siyasa, ba suna maganan ba, sai kai ne kanka ke cikin kwando. Fallahul musta'an. Yanzu da wani malami, ustazi, limamin masallaci tsaya takarar gwamna a Zamfara, jama'a za su fara kayar da shi. Shi malam, wannan ba hanya ko bace. Amma kana da reverend father ya tsaya takarar gwamna a Benue, bai ci ba. A Dasu wani ya tsaya Taraba, Inyami ya ci. To me yasa muka zama abin nan ne? Yanzu kaddara in malam shine gwamnan jiha, Allah ya baka. Kuma malam ya ce to amma za a samu nagarta yadda muke tsammani. Saboda shi malami ko ba komai yana tsoron kada mutuncinsa taɓa mai, yana kishin mutuncinsa misali. Saboda innama yakhsha Allah min ibadihi ulama inna Allah azizun ghafur. Innama Allah ya ce, ku duba mi'ara a ƙa'idar Arabiya, mim mim kan zo a matakai guda 10. Takan zo lil iktifa, takan zo lil hasariya, takan zo lil ziyada. Yace ya taliban khudh fa'idan ma ba'da idza za'ida. Ma takan zo za'ida. Mana idza ma aratta dara, ai kari ne misali. Sai Allah ce innama lil hasr wal qasr. To masu tsoron Allah sai aka ce a kauda su gefe. Shirin da bature mana kenan. Yazo da ka'idar render unto Caesar what is Caesar's, unto God what is God. Ma lillah lillah wa ma li Qaisar li Qaisar. Muka ce sai malamai kun dawo ku shiga siyasar a buga da ku. Amma sannu sannu, a hankali a hankali, lokaci na zuwa. Na faɗi abubuwa guda nawa kenan? Guda nawa? Guda nawa? Na takwas mai na ce? Wutar lantarki. A Najeriya matsalar wutar lantarki a ina ne? GTD, Generation Transmission. A ina ne matsalar? Generation taulidu, samarwa shine generation. Transmission shine annaqal. Distribution shine tawzi'. A samar da wutan ne, a sufuri ne, ko a rabawa ne matsalan ne? To ala kulli halin madalla. Matsalan nan wannan ita ce ajanda ta nawa kenan? Ta takwas. Na tara, hanya mai kyau. Ka tashi daga Sokoto zuwa Kano, hanya ka ji kamar ka kwanta kai bacci a kai. Amma ka hanyoyin suke? Ina kuɗaɗen suke? Sai a dinga wasa da hankalinku, wani ya zo ya ba da kuɗi, sai wani, kuna ta sai wani, sai wani, sai wani, sai wani, bayan mutane na ta mutuwa akan titi. Mu muna magana issues ne, ka je kai ta magana yan takaranka, mun wuce wannan matsayin mu. Ma duk cikinsu wanda muka fahimci musulunci zai ɗaga, to dole ne ka yi ma kanka hisabi. Yanzu daga nan zuwa Kano, dan Allah za mu iya ce hanyoyinmu kamar wannan wurin ne?
Nawa ake mutuwa? Je ka tambayi Road Safety su baka statistical figure, ma'ana alƙaluma nawa ake mace-mace akan titi. Kuma sai ka ga wata hanya a dinga budget, wannan hanyar za mu ku bana, bana ta wuce ba a yi ba, kuma kuɗin babu shi, hanyar babu ita. Ku ji tsoron Allah mana, mutane na mutuwa. To mu wannan muke so ku sa ido a kai, ku zaɓi nagartattun mutane waɗanda suke da track record na rashin sace-sace, hanya mai kyau. Nawa kenan? Nawa kenan? Na 10, ruwa. In babu ruwa, yanzu tsaya tukun, da ka ji yunwan abinci da ka ji kishi, wanne fi haɗari ne? Me yasa aka samu masu yajin ƙin cin mai? Su yajin ƙin shan ruwa mana. Li'anna al-ma ahammu min at-taghadhi. Kuma kun ji aya, wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. To yana daga cikin manufar siyasa mai kyau samar da ruwan sha nagartacce. Yau ina ruwan yake? Eh? Kuma yawancin kaje gidajensu ba wanda ya rasa ruwan nan. Mafi yawan talakawa cikin bala'i suke. Allah ba zai tambaye ku 'yan siyasa ko malamai, ku gaya musu gaskiya, kar ku yi kwaɗayin abin hannunsu. Amma abu in ya taso na dukiyar al'umma, ku bukaci a baku, ku yi ma Allah aiki, saboda ai ba dukiyarsu ba ce, tamu ce. Karo ma sai a bata. Amma abin da za ku nema, ku nema cikin izza, ba kaskanta kai. Na baku nawa kenan? 10 kuwa? Na 11, adamul fasadil khuluqi, absence of corruption. Kare zamanto akwai cin hanci. Dole shugabancin nan a guje ma cin hanci. Cin hanci shi ke kashe ƙasa. To ta wani da ke magana ce, to a Najeriya kuwa ba cin hanci ba, mai hanci ma cinye shi ake da ya ƙasar nan ne. Wallahi mala, akwai wata ƙasa akarma da na tafi, akarma wallahi, a Afirka ta yamman nan, sun gayyace ne, ina program ne a gidan, suka ce ai malam, daga ƙasar ku wanga abin ya shigo mana. Wallahi malam, wai ya kalli fuska ta ke gaya, daga ƙasar ku wannan cin hanci ya zo mana. Ban yadda ba, to amma sai na ja baki ne shirya na iya. Ai wala taziru waziratun wizra, ne na ce ka je ka ci hancin. Sai yake cewa da ni, yanzu malam, ko takarda ce in ta je bureau office kenan ko, to sai ka ɗora wani abu mai nauyi tukun, mana sai ka sanya kuɗi kafin a baka. Ya ce ko shi ko cin hanci, in ka koma tarihi, Kanal Oliver North, saboda cin hanci da ya yi zamanin Ronald Reagan, saura kiris a kore shi, saboda ya sai da makamai ga ƙasar Iran, kuɗin ya tura ma 'yan Contra Rebel na Nicaragua. In kun san tarihin, saura kiris a tsige shi. 1974, Richard Nixon na America, saboda abin da ake kira ainihin Watergate, ba Iran Gate ba, sauran a tsige shi. Fulgencio Batista na ƙasar Cuba, 59, saboda ainihin cin hanci aka tsige shi. Mr. Huang Huichon a China, ya kuji Huang Huichon na hada ce ne ai. Ya yi cin hancin dala 600,000 kacal a shekara 9, suka bindige shi. Bai ma kai dala miliyan 1 ba. Na ce turka shi, zo Najeriya ka ga aiki. Shi yasa wani ɗan siyasa wai ya je Islamiyya, aka miƙe ga honorable, sai yara, a wani shekara aka haifi annabinmu? Yara suka ce a shekarar giwa. Ya ce to ni kuma fa ya sha aka? Suka ce a shekarar beraye. Ai kun gane saƙon? To matasa, ku sani, ku yi siyasa mai manufa. Saƙon council shine kar ku yi sakaci muku je kun yi PVC kun gyara ba. Kowa ya je mallake shi, don jihadi ne. Kuma ku mata iyayenmu da ake zuwa ake bin ku gida-gida, wata abata magi a ce kawo ƙuri'a ke suna yi. To saƙonmu, ku sa ido kan wannan. Kafin na ƙari samu ku wancan tatin ajanda ɗin, zan koma kai na shigo da wannan. Li'anna shay'a bi shay'i yuzkar, magana ke ta da magana. Ku je ku yi ƙuri'a, ku je ku jefa, ku kuma tsaya, ku sa ido, ku kuma raka.
Kar ku muku ta da rigima, sam rigima ba ta da amfani. Kada kuma ka tilasta ma wani ka ce sai abin da kake so. A'a, ai mutum ne shi, yana da zuciya, yana da hankali. Ai balil insanu ala nafsihi basira. Malamai sun riga sun yi bayani, wanda suka san mu sun san mu inda muka dosa. Ai kana da hankali. Council kuma ta riga ta yadda sako gare ku, ba abin wani ba ku abin bashi na bayani. Mun faɗa liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayyan bayyana wa inna samin alim, can cikin sura ta 8. Ina fata an gane ko me nake magana a kai. Sai kuma ainihin in koma in ƙarisa muku. Na ambaci abu nawa? Sha nawa? Rashin cin hanci. Cin hanci ba sai a siyasa ba. Duk ɗalibin da baban shi ya baka wato ambulan mai cike da kuɗi, da Allah a ba ɗana admission, bai cancanta ba, cin hanci. Ko shakka ba. Yanzu ba ana wahalan mai ba, ka zo saboda ka isa sai ka Alhaji kawo mu baka, cin hanci ne. Mu nisanci wannan. Ko ka je asibiti layi ake bi, to ainihin iri na ba sai na tsaya ba, ko ba likita wannan kuma ya karɓa, cin hanci ne. Wani min wata tambaya ɗazun, na bashi fatawa, na koma kuma ina tuhumar kaina kan ma fatawar da na bashi. Me ya tambaye ni ɗazun nan a Kano? Ya ce akar makalla, ya bugo min a cikin damuwa, ya ce wallahi kuɗi aka tara miliyan 9 na tsohuwar naira, miliyan 9. To sai je babban banki, Albankul Markazi na Najeriya, reshen su na Kano. Sai wani jami'i ya ce to ka san dai ba a karɓa, in kana so zan iya shigan maka da tsoffin nan ciki, amma sai ka bani miliyan 1. Ya tsira da nawa kenan? Miliyan 8. To shine shi abin ya dame shi. Yanzu ma la'akar maka ya kamata mu bashi. Na shiru, na ce to amma ai shi wannan ma'aikacin ba ana biyan shi ba, ya kamata ya haka? Shi ce ni wal ma'ana kai ka sano, ni abin da zan iya maka kenan. In dai kana son ka tsira da kuɗinka ba ni miliyan 1, zan sa maka miliyan 8. To bari in tambaye ku, ba malam nake tambaya ba, in ku ne wace amsa za ku bayar? Ya ba shi miliyan 1? Ya tsira da 8? To ina zuwa. Shi wannan da ya karɓi miliyan 1 bai haramun ba? Ha, to kuma kace in bashi in ci gaba da yin haramun ne ma? Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwani wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Suratul Ma'ida aya ta 2. Kar ku taimaka kan banna. To tsaya mana, bannar da kake magana akwai babban banna? Yayi hasara miliyan 9 gaba ɗaya? Zuwat, ai sai hauka ce ai. Tunda ya zama larura, baya so Allah ya sani, ya bashi. Ni aka na bashi amsar, ba sani ko ne kuskure ba, ko taimake ni. Malam yayi? To shikenan. Shine man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadra. Sura mai lamba 10 suratul An-Nahl. Kuma malam ya ce walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma at-tirari wa kullu mahdhurin ma ad-darura bi qadri ma tahtajuhu ad-darura. Ba haka ya faɗa ba? Shekaru 5 da na zo nan ai mun wannan karatun da ku. Ba a maganan wajibi in ba a da iko, ba a magana haramci in ga tilasci. Shi nan ba tilasta masa ba, ya buga ya buga ce kai malam kawo miliyan 1. Ta ce je ka bashi, sai kai Allah ya isa. Ko kuwa kai ne za a ɗaura maka aure da yarinya ta yadda ka yadda, sai wani ya fi ƙarfinka mai naira sai ya ƙwace. Malamai suka ce a ɓata auren kafin ya tara da ita. In ko ya tara auren ya yi, amma Allah ya isa. Ai mahalli ne, ai misali. Taka abin da nake cewa da ku a wannan gabar yan uwa, na faɗi na nawa kenan? Na nawa kenan? Shine me rashin. To na baku misali yanda masu cin hanci abin da ya faru da su. Joseph Estrada na ƙasar ainihin wato Philippines 1994 akan cin hanci aka kore shi ƙasar mu fa. 11. Na 12 cikin 13 point agenda Wani abin da suke kira accessibility, wato shugaba ka zama kowa zai ganka. In na ce kowa, ai ba kowan kowa ba. Ya zamanto jama'a ka zamanto available yani. Ka zo lokacin da kake so, ka zo mun zaɓe ka, sannan ka kulle kanka, ba dama a ganka. Ah, His Excellency bai da lokaci. A lokacin ne kake da jami'an da suka san da kai, dacin ba wanda ya damu da kai. To dole sai an samu shugaba ya zamanto haka. Sannan na 13 ya zamanto yani yastashirun nas, ka zama consultative. Dole ka nemi shawarar mutane. Wa shawirhum fil amr wa amruhum shura bainahum. Waɗannan su muke kira ajandodi 13 na tafiyar da mulki. Na ba ku so a dunkule cikin lokacin da nake da su, sai in ƙara muku saƙo ƙari kan abin da na fara faɗa. In sake maimaitawa, kowa je ya mallaki katin shi, muhimmin abu kenan. Na uku, kar kwaɗayin abin hannu ya sa ka sayar da ƙuri'arka. Kar ka yi wannan. Allah ji kan Sanin Aliyu ɗan Ɗauko, yana wata waƙa da daɗewa 1979, jamhuriya ta farko. Na riƙe waƙar. Ba a ce kai kwaɗan kuɗin wani ba domin kar ka sai da ‘'yancinka, ni na san inda zani sanawa. Ku riƙe wannan waƙar? Yara ba ku san lokacin ba. To ku kiyaye wannan. Suka ce ƙuri'arka ‘'yancinka. Kuma don Allah ku taimaki tsofaffinmu da ake zuwa miyagun 'yan siyasa su karɓe su ba da kuɗi. Kuna ji na? Sannan ku dubi duk wanda cikin zaɓen shi akwai ɗagawar addini na. Ai kana da hankali ai. Kana da hankali ai. Kuma ku nisanci siyasar ƙabilanci. Ba za mu zaɓi wani ba a Zamfara, ba daga local government ɗin yake ba. An wuce wannan yanayi. Ya tabbata a hadisi annabi sallallahu alaihi cewa abubuwa huɗu al'ummata ba za su bari ba kuma jahiliya ne. Ya ce takama da ni ɗan wane da kuma sukan ƙabilar wani. Mun wuce wannan mu. Kowa ya yi mutum. Muna maganin issues ne. Na gaya muku zukata gida uku ne. Me kake da shi? Ta ina musulunci zai ɗaga? Kun ji saƙo na gaba? Saƙo na gaba. Sannan kuma kar a lokacin jefa ƙuri'a akwai rigima da kowa. Rikici da faɗa rago ke yi. Ya san ba zai kai labari ba ne. Kar ku yi wannan. Matasa, kar ku yadda a yi amfani da ku a bangan siyasa. Ku dinga kartan adda. Gaskiya gaskiya ku yi haƙuri, zan faɗi abin da ban ji daɗin shi ba. Tun da na zo bikin mai da Rio Cinema cibiyar hadda Ƙur'ani 99 mun zo. Malam da muka tashi da gun wa'azin malam sai ga takubba na yawo a lokacin. Na yi mamaki. Ya haka a Gusau? To na fata wannan abin babu shi yanzu nan. Ai na ce ina fata ne. Ya ƙara yawa. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyasa a Najeriya ta kasu gida biyar, ba zan gaya muku su ba. Ɗaya zan faɗa. Daga ciki akwai siyasar kalare ko kalere, akwai siyasar sara suka, akwai siyasar jagaliya. Wallahi sai mu gama da shi wallahi. Ko ka ji ɗan musulmi na cewa wallahi mu sai mai fitsari a tsaye, ka zama shashasha. Kana musulmi? To don girman Allah matasa ku kiyaye, kar ku yi wannan. Na samu labarin wani mutum ya tara 'ya'yan mutane ya ce kai yara ku zo ga lokacin ku yayi, ga kayan aiki. Kun san kayan aikin? Ƙwaya. Ya je musu ƙwaya da makamai. Malam sai wani yaro ya ce yallaɓai an ce da mu ɗanka ya dawo hutun makaranta daga Ingila, ko za ka turo mana shi cikinmu don mu yi aikin? Bai kyauta ba? Sai mutum ya ce kai ɗan nawa ba na son magana banza fa, ɗana ɗan iska ne. Sai yaran suka ce au, ok, mu ne 'yan iskan kenan. Shi wannan yaron ya ce to a ɗan banza ne ni ba. Ɗanka na ce ka zo ya shigo a yi aikin gidansu, ka gaya mana wannan magana? Ya ce to samari kun ga tafiyata, kuɗinka kuɗin banzanka na maida maka, ni mutum ne. Kuna jin wannan saƙon? Amma ku zo ku ɗauki makami ku fita da hankalinku a dalilin shaye-shaye, wallahi ana zaluntar ku ne. Kuma 'yan siyasan da ke irin wannan ku ji tsoron Allah.
Allah zai kama ku red handed don kuna tozarta kwakwalen 'ya'yan wasu. Sako na gaba kenan. Sako na kusan ƙarshe. Ko karanta siyasa a mahanga ta musulunci. Irin misalin da na baku, ku yi ta da tsafta, ku kuma yarda kuma nan gaba a iya zaɓen ku. Ai ba kayan wani ba ne sai shi kaɗai. Ko 'yan ƙasan nan ne, kafin 'yancin ƙasa ko musulmi ne. Kuma almajirai kar ku taɓa wani shayin ku yi magana a ce kaza kaza kaza. Ya magana ita magana, ina wannan magana ka misali. In dai ka san abin da kake yi daidai ne, ka ci gaba. Ba za ka taɓa gamsar da mutum ba, in dai mutum ne. Wani tsoho ya ce da ɗan shi, kai zo in nuna maka yadda mutane suke. Ce to baba, sai ya ɗauko taguwa, ba matar raƙumi kenan ba, ya ce zo mu hau mu keta cikin jama'a. Su biyu suka hau bayan raƙumi ko taguwa. Wasu mutane suka ce amma wannan mutum da uba da ɗa ba su da tausayi, ku yi ma dabba taron dangi. Sai ce me suka ce? Baba sun ce ba mu da tausayi. Ce to babu komai, kai ka sauka, ka sauka ka ringa jan akalar taguwar ka banni sama. Wasu kuma suka ce amma tsohon nan ba shi da tausayi, yanzu ka bar yaro miskini, eh kana dattijo, baba sun zage ka. Ya ce to kar ka damu, bari na sauka na ja kai kawo. Wasu kuma suka ce dan banza, yanzu babanka mahaifinka, a'a to da Allah ya zai ne. Ya ce da ɗan nashi to kaga abin da za a yi sai mun gamsar da mutane, duk mu sauke ta mu jata. Suka ce banzaye, Allah ya hore muku dabba kuna tafiya ƙasa misali. Ya ce kaga inna irda'an nasi ghayatul lan tudraka, gamsar da mutane gaya ce wallahi ba wanda zai iya kaiwa gare shi. Amma abin da na san nake yi har ga Allah ina da dalili, je ka faɗi abin da za ka faɗa, ahlan wa sahlan. Amma in ka isa ka tinkare ni da hujja, in baka hujja keke da keke, dan sai ka yi ƙasa kuwa, dan baka da dalili. Saboda abin da muke cewa da ku, ga zaɓe na ya tinkaro, kar a same ku da fitina, kar ku tada hankali sam, kar ku yi rigima. Bukata ake ku yi rigima a ce shikenan a cutar da musulmi a ƙasar na misali. Ajandar abokanan zama a fili ke. Kuma abin da na sha faɗa, wannan ai suna faɗa ne, an yi kiristan da suka yi ainihin kirista kirista, ba wanda ya ce ƙala. Wannan wata magana ce mai zaman kanta kuma. In wannan ne abin suru, da akwai wanda ya gaya min ne, ya za ku ce musulmi musulmi, ko akwai wanda suke wannan surutu. Sai muka ce to ai mu musulmi saboda son a zauna la ba wani muke kallo ba. 1978 Awolowo mataimakin shi kirista ne, shine Philip Omeyade, kirista kirista, ba mu taɓa tankawa ba a Najeriya. Dan wawaye ne. Azikiwe ya zo ya yi kirista kirista, ya yi takara, shine Professor Ishaya Audu ɗan jihar Kaduna, ba mu taɓa tankawa ba. Dan wawaye ne mu ko? Aka juyin mulki ainihin Ironsi, mataimakin shi Babatope kirista ne, ba mu tanka ba. Gowon ya zo ya mulki shekara 9, mataimakinsa ainihin wane ne, Joseph Olawale ko wane ne, kirista ne dai, shekara 9 cur. Kun taɓa ji mun tanka? A lokacin a sani na a Kano ba a hutu ranar Asabar, a zamanin Gowon aka fara. Wannan muna faɗa ne don ku san, dole a san dole a san tarihin. Ina fata an fahimci ne don ku sani, je ka yi abin da kake so ba wanda zai hana ka. Ɗan ƙasa kana da ‘yanci, amma ka yi abin da Allah zai tambaye ka. Ba ruwanmu da wani makhluki, na gaya muku, ba wanda ya sa masa kamfe, babu shi. Amma muna kallon issues ne da ya taso mana. Na fata an gane ko? Hatta Tunji Braithwaite da ya jagoranci waye matamsa. To wannan abin da saƙon da muka zo muku da shi kenan, kowa ya je ya zaɓi gwanin shi a matakin jiha, gwamna da 'yan majalisa da shugaban ƙasa, amma ka yi abin da ka san Allah sai kai bayani a gaban shi. Kawai wannan shine saƙon. Kuma kullum mu yi ta addu'a, ya Allah mafi alkhairi Allah ka zaɓan mana. Duk wani wanda kake jin kana so, in agun Allah ba shine alkhairi mafa, Allah ya kawo da shi kawai. Wannan shine wayewa. Kar kai komaji. Kai da kake addu'a, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sura mai lamba 40 kenan, aya ta 60. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Muhadara kenan mai take rayuwa ibada ce, Wadda Sheikh Muhammad bin Uthman Kano ya gabatar. Muna roƙon Allah mai girma ɗauka ya saka malam da alkhairi, amfani mu da wannan gabatarwa da malam ya gabatar ta zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Kamar da aka tsara, za a kammala wannan muhadara hatta aliki ƙarfe 8:30. Amma lura da samun irin wannan dama ana daɗewa kafin mu same ta, shi yasa na ban malam ya dire har ga matakan nan guda 13 da ke son ya sanar da mu. Muna roƙon Allah mai girma ɗauka ya saka mai da alkhairi. Akwai ta'aliki na malamai biyu da za su gabatar, kowane da minti 5. Kuma zan suma da gabatar da Dr. Aliyu Muhammad Sani Jangebe, ɗaya daga cikin limaman masallacin juma'a na FUG da ke nan garin Gusau. Yana da minti 5 da zai gabatar da ta'aliki akan wannan muhadara mai take "Rayuwa ibada ce". Dokta, bismillah.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai jama'a, ina ganin waga magana ba ta abinda aka gabatar bai buƙatar taliki, saboda Allah dai jama'a ko. To ai bai kamata a ce a ɓata ruwan alwala ba. In dai an saurari abinda malam ya faɗa kuma ana da ƙudurin ɗabbaka abinda ya yi mana, duka masu hankali muke. Abinda kawai akwai shine, in dai kana da kuɗinka waɗanda kake lalurar yau da kullum da su, to kana neman wanda ka amince ma, wanda shi za ka san amana, in ka bashi kana iya samun abinka. Ba ka iya cewa duk wanda ka gamo da shi kana iya bashi. To in dai dukiyarka kana iya diba wanda ka shi amince ma, to addinin ka da rayuwarka wanda za ka zaɓa duk shi ne wanda zai jagoranta, ko ka ƙi ko ka so. Addininka da rayuwarka duka sun ta'allaka da wanda ka shugabanci. Kuma addinin shine abu na farko. Rayuwa gaba ɗaya a mu'amala, addinin ne Allah mai girma da haka ya umarce mu da shi. Tun daga farko in an zo auren ɗiyarka da za ka baya aure, asalin zuriya cewa an kai iza ja'akum man tardawna dinuhu wa khuluquhu fa zawwijuhu. An ka ce tunkahul mar'atu li arba'in, bayan abubuwa guda uku an ka ce fa zawar bi zati dini. To saboda haka kenan in dai an ka lura gaba ɗai, rayuwa tana zama abu na farko shine magana addininka. In ku ya kasance kana da wani abin da ya fi addininka, to kai ba mutum bane. In kana tunanin wani abu da aka gaba ga addininka, addininka yana matakin ƙasa ga wannan abin ko menene a duniya, to kai ba mutum bane. Gwamma ka kira kanka dabba da kanka, domin dabba ɗaya ka tunanin abin da yake buƙata na wata rayuwar duniya sama da addini ne. Allah ya shirya mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Dr. Aliyu Muhammad Sani Jangebe kenan da wannan ta'aliki, da fatar Allah ya saka da alkhairi. Sai malami na gaba, Malam Ahmad Ibn Markano ma shi ma yana da minti 5 da zai gabatar da nashi tsokaci.
To, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga cikin abin da zan ƙara da shi, muna dai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya zama a wannan ƙasa Allah ya albarkace mu da samun majalisar ƙoli ta kula da harkokin shari'ar musulunci. Kuma Allah ya sa ita wannan majalisa tana tsaye da kulawa ga abin da ya shahi tahiyar musulmin ƙasar nan gaba ɗai ta siyasa. Sannan kuma Allah ya sa ita wannan majalisa tana ƙoƙarin kowane irin ɗan takara ta je ta zauna da shi. Dukkan 'yan takara ba wanda majalisar nan ba ta je ta zauna da shi ba a isar da saƙo. Bilhassili ma har ajanda duka an gabatar da saƙonni. Kada ya zama musulmi mu zama kara zube, muna da wata manufa wadda muke so mu cimma. To ita wannan majalisa duk ta yi irin wannan ƙoƙari, babu wanda za ta buƙaci ta je ta zauna da shi wanda ba za ta iya zaunawa da shi ba, ko ɗan takara a lokacin da yaka takara, ko ma wani mai mulki a lokacin da yaka mulki. Ko shakka babu, wannan majalisa ta ɗauke ma al'umman musulmin ƙasar nan wani nauyi. An shajin a wurin huɗubobi wasu lokuta wasu saƙonni na wannan majalisa mun ɗebo su mun isar da su. Ta abu na ƙarshe, da yawa yanzu in kana tattaunawa da wasu musulmi sai su nuna su ma sun yi hushi gaba ɗaya da harkar zaɓen.
Akwai wannan kaliya. Su sun yi hushi, wani abin da zai sa shi ya yi hushi ko dai ya ce ai can daga abubuwan da suka faru. Mun sani game da Malam ya ce shi abubuwa da aka yi a irin abin da ya faru ga siyasar da ta shuɗe, mun san irin ƙalubale da sauransu. In zan ba da misali, wata rana abin da ya faru gare ni, mun je ɗaurin aure wani wuri, ban shiga cikin zaure ba sai ni zauna nan, ina zanne nan tare da wani malami. Wani bawan Allah yana da can tsallake sai ya taso, da ya zo sai zauna kusa gare mu. Na zaci cewa ko wata tambaya a gare shi komi, to amma sai ya kau da kai haka, sai ya ce, ya Allah Ubangiji, ka isan mana ga malamai waɗanda sun ka ce mu zaɓi shugaban ƙasa na yanzu, Allah ka isan mana gare su. Yayi tayi, yayi tayi, ya ce ko sujada yayi sai ya ɗebe masu albarka. Ni da wannan da mu da wannan yana dai ta magana. Shi wannan ya ce mani, malam ka san shi? Ni ce wallahi ni ban san shi ba, ni ban san shi ba. Shi ma ce shi bai san shi ba. Wai wani saƙo ne ya kaso ya wai ya zo ya isan mana da wai saƙo akan wannan ne. To akan samu mutane na da irin wannan. To sai wasu su ce ai can an ce su yi zaɓe kuma su hito, kuma sun hito sun yi zaɓe, ga abubuwan da sun ka faru. To ai wannan ba zai zama dalilin mutum ya ce kuma ba zan koma ba. Abubuwan da malam ya faɗi akwai illoli da musiba da bala'i da fitina wanda zai biyo gare mu in ba mu samu shugabanci ba. Don shi shugabanci makami ne wanda dukkan miƙa ma shi shikenan ya hau kanka kuma ya zama gabanka. Sannan wasu suna amfani da cewa matsalolin rashin tsaro, su ce bisa ga haka su ba za su yi jefa ƙuri'a ba, ko kuma wasu su yi amfani da matsaloli yanzu na tsadan man fetur, to da matsalar ƙarshe yanzu ta canji, duk suna amfani da wannan sai su ce su ba wanda za su jewa ma ƙuri'a. To wannan tunani ba mai kyau ba ne. Kamar da malam ya jawo hankali cewa irin waɗanda sun kai sakaci suka ce ba za su yi rijistar ma ta ƙuri'a, ya kati ma ba su da, to sun yi sakaci. To da kuma ka ce ai ban ma zuwa jewa ƙuri'a gaba ɗaya, ƙuri'a ka wakilci ce ga al'ummar musulmi da kuma musulunci gaba ɗaya. To yin hushi ka ce ba za ka jefa ƙuri'a ba akwai matsala. Su abokan zamanmu ba su yarda da wannan, kuma su suna saurara ma shugabanninsu idan sun kirawo su. Mun ga haka a wurin katin zaɓe ɗin, to haka ma har zuwa matsalar ƙidayar jama'a. Da yawa mu muna da wannan tunani, sai wani ya ce ba wanda zai ƙirga ni, wallahi ba wanda zai ƙirga ni, mi za a bani? To irin wannan ina jawo hankalinmu cewa mu ba irin wannan tunani. Kamar yadda malam ya ce, in lokaci yayi al'umma su hita cikin natsuwa su je su zaɓi wanda suke son su zaɓa, tare da sanin ita ƙuri'a kamar mubaya'a ce. Da yanzu ita ƙuri'a bai'a ce. Allah zai tambaye ka duk wanda ka zaɓa, don me ka zaɓe shi, mi an manufarka, wani fata ta alkhairi kake da ita, wani zato, wannan duk Allah sai ya tambaye ka. Muna roƙo ga Allah ya mana muwafaka. Kuma na ƙarshe, kada a yi fitina. Mu yanzu halin da muke ciki, fitinar da ake ciki to ta ishe mu, mafita muka biɗa. Ba mu da buƙatar a yi jawo wata fitina ko wasu su da fitina. Na ƙarshe, yin addu'a, yin addu'a. To mu yi tsaye bisa ga addu'a, Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya yi mana muwafaka da alkhairi, ya yi mana abin da shi an maslaha gare mu ta duniyar mu da lahirar mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Ta aliki kenan daga Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma a wajen wannan muhadara mai take "Rayuwa ibada ce". Abu biyu na ƙarshe, jawabin godiya wanda Dr. Rabi'u Shehu zai gabatar, sai rufe wannan haɗuwa da addu'a ko wanda Dr. Bashir Isa zai gabatar a ƙarshe.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Daga farko muna miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umarun al-Khattab, sannan kuma ya ba da dama aka gabatar da wannan muhadara mai muhimmancin gaske, wanda yake an san yana ɗaya daga cikin ɗabi'un wannan masallaci. Duk sadda wani al'amari mai muhimmanci ya tunkaro al'umma, akan gayyato masana domin su gabatar da faɗakawa ga al'umma. Muna godiya ga Allah ga wannan damar da ya bamu. Hakanan godiya ta musamman ga malamin mu Sheikh Muhammad Ibn Uthman, wanda ya baro Kano yanzu ga garin Gusau, zai wuce Sokoto da Kebbi.
Domin ganin cewa malamai sun sauke wani nauyi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora musu na ƙoƙarin faɗakarwa da wayar da kan 'yan uwa musulmi. Mun san cewa akwai nasi wanda ya zo cewa duk sadda fitina ta tunkaro mutane, malamai suka kama bakinsu suka yi shiru, la'ana Allah za ta ci masu. To 'yan uwa, yanzu malamanmu sun sauke wannan nauyin. Zaɓe za a yi shi nan da 'yan kwanuka masu zuwa. An zo an muna hannunka mai sanda na ina ya kamata ka jefa ƙuri'ar ga. To don haka malamai sun sauke nasu, yanzu ya rage gare mu. Muna godiya ga malam, Allah ya saka da alkhairi. Hakanan kuma tawagar sa waɗanda suka baro iyalansu suka ratso tun daga Kano ga za su zagaye wannan jihohin, Allah ya saka musu da alkhairi. Hakanan godiya ga al'umma wanda yake duk sadda muka gayyato su za su yi ƙoƙarin karɓa kira su halarto, musamman irin wannan rana, ba ranar da ake karatu ba ne na gaba ɗaya, amma kuma sanarwar ma cikin ƙwararren lokaci aka sanar da al'umma, amma kuma ga sun amsa kira. Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Muna fatar sanadin wannan abun Allah ya samu shugabanni na gargari, masu kishin addini, masu kishin al'umma, masu amana. Hakanan godiya ta musamman ga kwamitin wannan masallaci na ƙoƙarin da'iman faɗi tashi ganin wannan masallacin bai rasa haske ba, bai rasa sauti ba, bai rasa tsafta ba, bai rasa ruwan arwala ba. Kwamitin masallaci da duk masu taimaka musu, muna godiya da fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Hakanan 'yan agaji da jami'an tsaro waɗanda suka zo daga wurare daban-daban, muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Hakanan al'ummomi masu ba mu sadakoki daban-daban, duk sadda muka ambata muna buƙatar abu kaza, za a zo a ba da haɗin kai, Allah ya saka da alkhairi. Hakanan shugabanni, malamai, manyan ma'aikata waɗanda duka suka halarta wannan, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna kuma godiya ga 'yan jarida waɗanda duk wasu abubuwa da muka yi, tun daga 'yan social media da kuma sauran 'yan jarida wanda ke ƙoƙarin isar da saƙonan nan inda ba su je ba. Muna fatar Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Subhanakallahumma biham. To malam ke sanarwa Litini mai zuwa gobe karatun da aka yi na bainal magharibi wal isha ba za a yi shi ba, sai a yi haƙuri sai dai sati na gaba. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatar Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya nuna mana amfanin wannan haɗuwa ranar da za mu haɗu da shi. Na'am.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Muna roƙon Allah ya saka ma malam da alkhairi, yadda ya baro gidan shi lafiya ya iso nan cikin aminci. Muna roƙon abin da ya rage na tafiyarsa, Allah ya amintar da shi zuwa da dawowa, ya isko iyalin shi cikin aminci. Allah, ka san bukatocinmu daban-daban a wannan haɗuwa da muka yi, ba mai iya biya mana sosai kai Allah. Allah ka biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi. Allah, duk mai wata damuwa a wannan haɗuwa da muka yi, Allah kai ne masani ga abin da ke damun shi, ba mai yayi mashi wannan damuwa sai kai Allah. Allah ka yayi mashi. Allah, 'yan kasuwanmu, Allah ka ƙara musu jari, ka sanya musu albarka. Waɗanda ba su da jarin, muna roƙonka Allah ka ba su, ka hore wa matasan. Allah ka shirya mana da matasanmu, ka hore musu sana'ar yi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Waɗannan ainihin 'yan takarkari, duk wanda zai zama alkhairi ga al'ummar musulmi da musulunci, Allah ko ba mu san shi, Allah ka sanya mana san shi, ka babu ikon zaɓar shi. Duk wanda zai zama matsala ga al'ummar musulmi da musulunci, Allah ko wane ne, ko ɗan gidanmu ne, Allah ka juyar da hannuwanmu ga wanda an na ƙwarai, ka ba mu ikon nan gwala mashi. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah, waɗannan matsaloli da muke fama da su a jihar Zamfara, musamman na rashin tsaro, har yanzu ana kama mutane ana garkuwa da shi, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin wannan al'amari. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi. Allahumma iftah alaina abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'ina rahmatika ya karim ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ya dhal batashi shadid wa ya dhal quwwati matin ya azizu ya jabbaru ya muntakimu. اللهم انتقم من أرادنا بضر قبل وصوله إلينا، خذه بأخذك شديد يا عزيز يا جبار يا مهلك الظالمين. أنت جعلنا قاهرين غير مقهورين، يا من هو القاهر فوق عباده وأنت على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.